Maƙiyin addini ne, maƙiyin musulmai ne, maƙiyin Hausa Fulani. Ga rubutunsa an fito wajen 20, amma ko in kula. Duk ƙungiyoyi da malamanmu manya, kowa sadda ya magana, amma mun maganar mu ta banza ce, ji ma ba a yi ba. Shi ko yana na yana shugabanci, amma ba za mu iya ɗaukan matakan cewa ba to duk wani musulmi kai ya zaɓe su, ba za mu iya yin wannan ba, saboda sun san ƙarya muke, kuɗi muke su. Yanzu ina ƙungiyoyin addini, tun daga MURIC da Supreme Council da Shari'a da manyan malamai da na gani duk da yawa sun yi magana a ciki. Yanzu su fito su ce tun da ba a yi mana abin da muke so ba, to ranar zaɓe ba za mu zaɓe ku ba. Kuma you mean it, a san da gaske muke, kuma za mu kira talaka musulmi su yarda da malamai a yi haka. Amma menene? Ba zai yiwu ba. Su kansu lokacin da muke magana sun san ƙarya muke, domin sun ba mu kuɗi mun ansa. To ko me za mu ce? Kuma gobe ma za su kawo mu ansa, me za mu ce? Malam, duniya magana ɗaya ce, yare ɗaya shugaba yake ji na siyasa. Kawai ranar Asabar ɗin zaɓe ku haɗa kanku ba za ku zaɓe shi ba. Wannan yaren kawai yake ji. In ba ku iya wannan yaren ba, to banzaye ne ku, kun zama karan kaɗa miya, ba ku da amfani. Kiristoci ai yaren suka iya, suka nuna a 2023, suka ce gabaki ɗayan suka haɗu suka zaɓi Peter Obi, aka san da gaske suke. Suka yi gwamnoni da komai, ba su da ko gwamna ɗaya. Labour Party ba ta da abubuwa, ya samu shine na uku, wani ma ake cewa na biyu ne, kai a wata ruwayan ana cewa na ɗaya ne ma. Suka haɗu gabaki ɗayansu, umarni ɗaya daga coci, suka zaɓe shi. Yanzu abin da suke so a Najeriya ake yi. An san suna da kalma, amma mu ba mu da kalma. Sai abin da za mu faɗa shirme ne. Duk ƙungiyoyinmu da suka fito suka yi inkari da manyan malamai da suka fito suka yi, shikenan an wuce wajen, ba a canza ba, kuma ba za mu ƙara waiwayan abun ba. Muna wata irin rayuwa ne ta ƙasƙanci, ƙasƙanci na ƙarshe. Mu ne da state, mu ne da jama'a mai yawa, mu ne da mutane, amma an rarraba mu. Ƙiyayya ta shiga tsakaninmu. Kowa ya amso kwangila aka naɗa shi shugaba ya ne, shi kenan. Bai da ba ruwan shi da mutanensa, ba ruwansa da addininsa, ba ruwan shi da yankinsa. Za a ci gaba da laƙana mana darasi, wallahi za a ci gaba. Ba kun ga kwanan nan ba, America da federal government ta je ta yi signing ɗin contract, za ta ba da dala biliyan 5. America za ta ba da dala biliyan 2 da wani abu, federal government za ta ba da dala biliyan 3 a contract ɗin. Kuma gabaki ɗaya health care, wai kawai asibitocin Kiristoci za a taimaka da wannan biliyan 5 ɗin, wanda a cikin biliyan triliyan 7 fa kenan ake magana. Kuma a ciki an ware asibitocin Kiristoci na arewacin Najeriya, na Najeriya wajen guda 90, an ware musu take a kai za a yi ɗaga darajar su a kawo musu, sai an kashe musu wajen dala miliyan 200 da wani abu. Ba wanda yake maganan asibitocinmu da musulmi, saboda karan kaɗa miya ne mu, ba mu da amfani. Mun samu wasu irin shugabanni jakkai ma da yawa daga cikinsu sun fi su. Duk wannan a ƙasar musulmi, a ƙasar wai mu muke da ƙuri'a. Yau a fifita Lagos, wanda aka kada APC a Lagos, amma yau Lagos komai Lagos. Yau Kano, Katsina, Kaduna, Sokoto, wannan masu miliyoyin ƙuri'o'in da muka bayar da aikin banza. Kuma an san in shekara 2007 ta zo su za mu iya bayarwa, saboda dabbobi ne mu. Wannan ƙuri'un za mu iya bayarwa saboda dabbobi ne mu. Muna nan an haddasa mana rigima inda ya fi kowa ƙuri'un, an haddasa mana Kwankwasiya da Gandujiya suna nan suna ta yi. In an zo Kwankwaso ya fito ya zaɓe a jam'iyya, ko dai APC ba za ta ci ba, to ba wata jam'iyya za ta ci. Cikanarka da ɗan miliyan ɗayanka da wani abu, ka karya mana ƙuri'u, shikenan a ci gaba, an gama da Kano. Kuma yana nan yana ta yi, ba zai haɗu da kowa ba. Duk bala'in da aka mana, yau ina su Gandujan da suka ɗaure gindi? Suna nan bi relevant suke bi suke, ya za a yi da su? Yau ina su Badaru? Yau ina duk haka za a bi da su. Yau ina su El-Rufa'i? Har yanzu wai ƴan waɗannan manyan wai ba su haɗu ba, su haɗu Yanzu gabaki ɗaya South South sun haɗu, South West sun haɗu, South East sun haɗu. South East kwanan nan suke cewa za su fitar da matsayinsu, ba ruwansu da APC, PDP su, irin menene yankin su. Amma mu waɗannan so called shugabanni da muke da su ba za su iya haɗuwa ba don yancin mu, don aƙidan mu, don arewacin mu. Har kai wani banza talaka kana bin waɗannan saboda baka san mutuncin kanka ba. Ba mu san menene musulunci ba, ba mu san izzar musulunci ba. Ka rinka karanta irin wannan, ka ga yadda musulmi suke masu manufa. Kuma haka za mu yi ta faɗa, haka za a yi ta yi har a kai. In ka ga mun gyaru, to an zo an fatattaka mu, an mana duk abin da aka ce. Wataƙila in an karkashe mu, ƙananan mu, ‘'ya'yanmu in sun fito sun tashi su yi kishi. Amma dai da yawa daga cikin mu ba mu ba. Domin duk cin kashin da ake mana ya isa a ce mun taka federal government birki, amma wa zai iya takawa? Yace fala yanbaghi an tu'alliq al-umma akhta'aha 'ala al-hukam wala 'ala al-ulama wala 'ala al-a'da. Malam ya ce bai dace ba kullum al'umma kurakuran da muke, mu ne muke kurakurai, amma kullum mu rinka dora shugabanni, muna dora malamai, muna dora makiya, su suka yi kaza. Bal yajibu ala kulli muslim an yanzura fi taksirihi ma'a rabbi. Abinda musulmi ya kamata ya kalli kai ya kake da Ubangiji. Ai muka kalli mu ya muke da Ubangiji, ko muka san Allah muke wa, ai anan ne za mu yi daidai. Wani ma marar kunya bai sai zo ya ce zai shugabance mu ba. In al'ummar da ta san abin da take ba, wani ko takara da kuɗi aka zo aka ce zo kai takara, wallahi bai yi, dan ya san al'ummar ta san abin da take. Amma haka muke ta yi. In malamai ne in ba su yi ba, to kai me kai? Kai sai ka nemi gaskiya, ka san menene gaskiya, ka yi gaskiya, ka ƙyale malamanka. In shugabannin na arewan su ba su yi ba, mu sai mu nemi gaskiya, mu haɗa kanmu a mustawar talakawa, mu ga me ya kamata mu yi. Abin da ya kamata kenan kowane ɗayanmu ya duba alaƙarsa da Ubangiji. Fi khalalihi huwa bainahu wa baina rabbihi tabaraka wa ta'ala, ya duba matsalar da take tsakaninka da Allah madaukakin sarki. Wala taj'al ayyuhal muslim min ghayrika mushajjiban, kada kullun ka rinka wani ne abun kake rataye fashal ɗinka da rashin nasararka ga wani. Litu'alliq alaihi akhta'ak, saboda kawai ka mene shi marataya, ka rataya maka kurakuranka wa taqsiruka da gajiyawarka. Fama alayka alla an tubzila ma umirta bihi lidinillah, abin da yake kanka kayi iyakar ƙoƙari kayi abin da addini ya ce. Wa an tada an nata'ij ba'da zalika lillahi tabaraka wa ta'ala, bayan wannan sakamako ka bar wa Allah. Falaysa ahadun aghyaru ala ad-din min Allah, ba wanda yafi Allah kishin addininsa. Duk wannan cin mutuncin da ake wa addini, Allah fa ya fi mu kishi, amma ƙyale mu yayi linanzura kaifa ta'malun, domin mu gani za ku yi. Jarraban mu yake. In Allah ya ga dama a yau zai warware matsalar musulunci da musulunci musulmi gabaki ɗaya a Najeriya da duniya gabaki ɗaya. Menene abun wahala a wajen Allah? In ta da bismillah zai gyara ƙasar, ya gyara al'umma, ya gyara musulunci. Amma Allah madaukakin sarki sunnarsa ya ƙyale bayansa, ya ga su me za su yi, domin a ciki ya riƙi mutanen kirki, ya riƙi mutanen banza. Shi sa a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ma ya ƙyale domin a ga hatta na'lamal mujahidina minkum, domin mu san wanda suke yi da gaske, mu san kuma maƙaryata. Ba kuma Allah ya san masu da gaske, ya san masu yin da ƙaryar. A'a, ya bayyana idan mutane waɗannan mutanen banza ne, kowa ma ya gane. Allah ya ga dama cikin lokaci kankane, amma yanzu ya ƙyale mu mu gane da yawa daga cikin shugabanninmu da mu talakawa mutanen banza ne. Shi yasa muka kasa yin komai, ba wani decision da za mu iya ɗauka wanda zai amfane mu. Walaysa ahadun aghyaru alal muslimina mimman tusfiku dima'uhum Ba wani wanda ya fi kishin musulmi yadda ake zubar da jininsu, wa tumzaqu ashla'uhum min rabbihim tabaraka wa ta'ala, yadda ake zubar da jinin musulmi, ake gabaki ɗaya fatattaka su, ba wanda ya fi kishi fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. Wato duk abin nan da ake yi da duk abin da ake yi a duniya, Ubangiji maɗaukakin sarki ya sani kuma ya fi kishi, amma abin da yake jira ni mu muka yi, mu gyara kanmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu, wanda in ka ga ɗabi'unmu da halayenmu za ka tabbatar da ba mu ma cancanta ba a ba mu nasara, ba mu cancanta ma ba Allah ya ba mu nasara ko ya kawo ɗauki a gare mu. Sai dai wataƙila ‘ya'yanmu ƙanana da ba su balaga su gani ba, Allah ya tausaya masa ma ya rinka mana wani abu. Na duk ka je kasuwanni, ka je ministry ministry, ka je parastatal na gwamnati, ka je abubuwa, ka je ka ga yadda zaluncin da yake tsakaninmu. Kowa in ya samu wuri abin da ya ga dama yake, duk wanda ya samu rana shanya yake. Shi yasa zaka ji Hausa yana ta wannan karin magana, kuma duk akan mu ne. Wanda ya samu rana zai shanya. Wani jaki ne ba haura ba? Har program akai kowane gauta ja ne, duk fa zagin mu ake. Amma kai kana ji kullum a rediyo ana ce ma kowane gauta ja ne. Wato kowa ka gani bai sha rana ba, in ya samu zuma shikenan da shi za a yi. Kuma hakan kuma mun yarda din kowane gautar ja ne. Duk wanda ka ga yana muku muku baka buɗa mishi ba. Kuma haka ne da yawa daga cikin mu, illa man rahima rabbuh. Ba dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma iyyakum wal umum, na hana ku ku rinka hada kuɗin goro, da sai ka mana kuɗin goro gabaki ɗaya. Amma a cikin mu akwai mutanen da gaske so suke ayi daidai, amma wa kasirun minhum fasiqun. Shi yasa Allah madaukakin sarki kaga hatta Ahlul kitabi bai musu kuɗin goro ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi man in ta'ammanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'ammanhu bi qintarin yu'addihi ilayka. Allah ya ce laisu sawa, ba daidai suke ba, sai dai walakinna kathiran minhum fasiqun. In aka samu mafi yawa daga ciki su suka zama fasikai, suka zama ba mutanen kirki ba, to sai ka ga majority kare zabadi. Sai ka ga wannan majoratin mutanen Allah yana ta musu hukunci, talakawa suna ɗanɗana kaɗan ɗin na kirki suna ɗanɗana bala'i. Domin Allah daman ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ita fitina in ta zo ba kawai waɗanda suka jawo ta ba, sai ta haɗa kowa da kowa. Haka haka fitintununmu suke, haka za mu yi ta rayuwa, komai a ce mu, komai muna gani mu ya kamata mu faɗa abu a ji mu ko ba a jin mu, saboda ba mu san me muke ba. Yau har wasu alƙalliyat, yau har wannan, har wai Netanyahu ne yake magana wai ana kiristoci genocide a Najeriya. Duk kashe kiristocin da musulmin da yake, shi fa bai kare kiristoci a Isra'ila, da musulmin da kiristoci ya kashe su, amma ya zo dan rashin kunyar su wai yana ce ana genocide. Yau Trump ne ya yarda wai genocide ana Najeriya. Tani Trump ya yarda ana genocide, kawai wani ne ya ɗauka daga coci ya rubuta takarda. Abun mamaki, wai har ya yarda ana yi. Amma shi ne fa kotun duniya fa ta masu kama laifi ta ce su Netanyahu genocide suke yi. United Nation gabaki ɗaya suka ce genocide suke. Human Rights suka ce genocide suke. Amma Trump duk wannan ya ce bai yarda ba. Amma ga wani mutum ɗaya daga Benue ya rubuta takarda ya ce ana genocide, ya ce ya yarda. Wannan irin rainin hankali ne dan an raina mu. Shi fa duk wancan mu'assasat ɗin sun ce genocide ake a Isra'ila, amma ya ce bai yarda ba. Amma kawai mutum ɗaya da cocinsa a Benue ya rubuta takarda, ya je ya yi presentation, sun yarda. Saboda baƙin cikin da suke da musulunci da musulmi, haƙiɗin da yake cikinsu na musulunci da musulmi. Ina wani Netanyahu da Kirista da wani kuka san wani kiristanci da kiristanci.
Kawai dai kun samu ƙofa ne an buɗa muku, sun rubuta, daman so kuke ku shigo Najeriya ku kwashi resources ɗinmu. To daman ai shugabannin duk yaran ku ne, ku zo ku kwasa, ba sai kun kashe mu ba. Daman shugabannin duk ku suke wa aiki, ba shugabanninmu ba ne ba. Daman ku kuka naɗa su. Ku zo duk ku kwasa. Amma ta yaya ma mai hankali zai yadda wai mutum ɗaya ya rubuta daga Benue har yanzu Amerika ta yadda? Wancan mu'assasat ɗin duk da suka rubuta, me yasa ku ba ku yadda da su ba? Kuma ga documentary an kawo, ga videos, ga shi a ƙarara, amma suka ce ba a yi ba. To anan zaka gane daƙiƙancin kafiri da kuma mu musulmi ba mu da kalma. Yanzu duk wannan abubuwan da ake da harkar rashin lafiyar nan da harkar genocide ɗin, ya kamata a ce gabaki ɗaya ƙungiyoyin musulmi da malamai shi suka mayar da hankali, suna fito da proof proof. Amma ina, muna nan muna ta faɗa a junanmu. Yau a kai ƙaran wancan kotu, ya zagi wane, gobe a kawo wannan, muna nan muna ta yi. Shikenan, duk faɗanmu da tada jijiyoyinmu da yaƙinmu da bala'inmu a junanmu ne. Duk ɗaƙanmu, duk energy ɗinmu a ƙungiyoyinmu ne muke faɗa. Ɗariƙa, Izala, Shi'a, duk energy ɗinmu a nan muke ƙarar da shi. Ba mu da wani energy da wani. Muna ta faɗan mu, za a zo a halaka mu gabaki ɗaya. Shikenan. Za a zo da gabaki ɗaya a halaka mu, shikenan. Allah ya kiyashe mu. Allah ka ba mu mutane masu hankali. Allah ka ba mu shugabanni masu kishin mu. Allah ka ba mu mutanen da suke da kishin addini da musulunci. Allah ka gyara zukatanmu, ka gyara ɗabi'unmu, ka gyara harkokinmu na yau da kullum. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka iya mana da iyawarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai ta'aziyya ta Malam Bashir mai kaset wanda ya rasu, ɗaya daga cikin wanda aka yi gwagwarmaya da su tun farkon Izala. Allah ya ji kansa ya gafarta mishi. Kuma ko su bayan Allah da suke neman taimako za su aurar da yarsu, don haka muke ta a zagaya. Allah madaukakin sarki ya bada ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, bari a gama.